Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sonki Ne Sanadi, kashi na 33. Ko a cikin nan ta fara za ta da musu girki, ya ja kujera ya ce ta zauna. "Huta, my princess, yau dai da kaina zan yi girki mai ɗan karen daɗi, za ki sha mamaki a lokacin da kika yi spoon ɗaya na abincin da zan girka miki." Kwashewa da dariya nan ta cikin muryar dariya ta ce, "Kai ya Ansar, kai ne za ka yi girki? Kai da ko ruwan zafi baka taɓa dafa ba a gidan nan?" Harara ya kalla mata ya ce, "Ke dai ki zuba gido ki sha kallo, boarding school fa ne, ba kala abincin da ba zan iya sarrafa ba." Ƙara tuntsurewa da dariya ta ce, "Shi kenan. Yaushe rabanka da girki? Nan fa ba boarding ba ne, kana mun da gwalgwalo dariya zan maka." Tun daga wurin kunna gas kuka Anar ta fara dariya kamar za ta shiɗe. "Ka ba hankali malam, ba fa haka ake yi ba. Bari in taimaka maka." Ta miƙe tana dariya ta nufi wajensa. "No," ya faɗa haɗe da riƙo kafaɗinta. "Ba na buƙatar taimakonki. Ki je ki zauna kawai ki yi kallon mijinki zai yi girki na asali." "To na ji, zan zauna, amma ka sani yunwa nake ji, sai ka yi da sauri." Hancin ta riƙe yana murmushi ya ce, "Kar ki damu. Na miki alƙawari yau zan kashe ki a gidan nan. Amma fa da ɗanɗanon girki na. Tabbas idan ba ka kashe da ɗanɗanon girkin ka ba, ka kashe ni da dariya. Yanzu dai gaya mun me zan dafa miki. Ba ni da zaɓi. Ko me ka dafa zan ci, amma ka zaɓi mai sauƙi domin ni ba taimaka maka zan yi ba ehe." "Ke dai ba ruwanki na ce, ni na ce ina son taimakon ki ne? Kawai ki faɗa abin da kike so, yanzu nan za ki ga aiki da cikawa." "Shikenan, ka dafa jollof." Jollof rice ya katse mata hanzari. Harara ta galla mishi, "To ba shi nake nufi ba, duk saurinka. Ai ka bari na karasa magana ta ko? Jollof ɗin spaghetti nake so." Jalgalewa ya da dariya ce, "Abu mai sauƙi kenan. Ki bani minti 10, yanzu nan za ki ga taliya." Oyo ya Ansar, za ka fasa min ciki da dariya. Murmushi ya ce, "Ke komai sai kin sa shiriri ta a dariyarki." Firij ya buɗe ya ɗauko tumatiri da tattasai da attarugu ya shiga wankewa. Can ya tuna bai ɗauko albasa ba, ya juya ma gefe ya ɗauko ya fara yanka ta. Warinta ne ya bugi hancin Ana, nan take zuciyarta ta fara tashi. Tun tana daurewa har ta ji wani irin amai ya zo mata, da gudu ta fice daga kicin ɗin. Da mugun mamaki Ansar ya furta, "Ke ina za ki kika tafi? Ke fa ba ki rabuwa da shiririta." Ko ta kanshi ba ta bi ba, ta nufi ɗaki kai tsaye ban ɗaki ta fara kwarara amai. Yana mata sannu. Yana tana yi yana mata sannu, ta kuskure bakinta ta koma kan gado. Ta kwanta tana ajiyar zuciya. Ya wanke wurin da ta bata ya fito yana goge hannun shi da towel. Yana gama goge hannun shi ya wurgar da towel ɗin ya hau gadon kusa da ita. Ya jawo ta a jikin shi. "Loki, sannu. Tun kafin ki ci girkin na kin fara amai?" Girgiza kai ce tana dariya ta ɗan dake ƙirjin shi da hannayenta. Ta ce, "Ba girkin ka ba ne ba. Dama a kwanakin nan ina fama da tashin zuciya da kuma ciwon kai." Da sauri ya riko ta ya fuskance ta. "Me yasa baki gaya min ba tuntuni? Ka yi haƙuri, ba na so na ɗaga ma hankali saboda rashin kuɗin da za ka kai na asibiti." Kuma tunta ya ja. "Duk da haka, Anal, kin yi kuskure, kar ki sake yin wasa da lafiyarki." Sun koyar da kanta ta yi a shagwaɓe ta furta, "To ba na ce ka yi haƙuri ba? Na yi, amma ki tashi yanzu nan ki shirya mu je a duba min ki. Daga can sai mu wuce wajen abinci ki ci abinci, shikenan kin yi missing ɗin girki na mai daɗi." Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga ita har shi suka sauya kayan jikinsu. Ya rufe gida. Taxi suka hau suka tafi asibiti. Bincike na farko dakto ya ɗauko ya gano tana ɗauke da ciki na tsawon sati 4. Magunguna ya rubuta mata masu ƙara kuzari da jinin jiki. Gogon naku farin ciki kamar zai kashe shi. Sai washe haƙora yake. Tun kafin su baro asibitin yake tambayar Anar da me da me take so. Kallon ƙasan ido ta miki ta ce, "Ka gabawa, ni fa na fara gajiya da wannan zumuɗin naka. Sai nake ganin kamar ka fi son wannan jaririn da ni." Dariya ya ce, "Rufa min asiri. Duk sanda zan mishi ai yana bayan naki." Tare da wajen cin abincin suka wuce, ta ci abinci, daga nan kuma suka wuce Minjibir Park suka zarce, sai dare suka koma gida. Washe gari Ansar da shirya fita kai tsaye guest house ɗin Adi Bubu Yunfa.
Bayan sun gaisa, Bobo ne ya kalle shi a natse ya ce, "Galadima, kamar yadda muka yi magana da kai jiya, na ce zan taimaka maka ka yi joining ɗin business ɗina. Ni mutum ne mai zafin nema. Kowane irin business na gani, idan har zan samu riba, ba ruwana da kyansa ko kuma muninsa. Ni dai muradi na na kama kuɗi. Sanin halinka da na yi yasa na zaɓi biyu daga cikin kasuwanci na zan ɗora ka a kai. Nakan bi garuruwa na gina gida ko shaguna, da an kammala gini na sayar. Akwai riba sosai a harkar. Ina shigowa da motocin zamani masu tsada, shi ma ina matuƙar samu. Don haka daga yanzu sai ka ɗaura ɗamara, domin ba gari ba har ƙasa za mu iya bari cikin lokaci ƙanƙani. Matsalolinka za su zama tarihi. Yanzu za mu fita ka buɗe ni akawuna ko wasu 'yan kuɗi da zan baka aro, domin bai kamata ka zauna ba kuɗi a hannunka ba." Cike da farin ciki Hansar ya shiga yi mishi godiya. Dakatar da shi Bobo ya ce, "Na gaya maka Galadima, tsakaninmu ba godiya. Yanzu tashi za ka yi mu fita, domin da zafi zafi akan doki ƙarfe." Ansar ne ya miƙe suka fice, tare da banki suka wuce. Ansar ya buɗe account. Daga nan suka shiga gari. Bobo ya nuna masa gidaje da shagunan da yake da su. Daga ƙarshe suka yada zango a kamfanin sa na motoci. Bayan sun gama zagaye motocin da ke wurin, ya kira manaja ya karɓi key ɗin wata kiya ya miƙa wa Ansar. Tsoro ne ya kama Ansar, ya zaro idanuwa. "Me zan yi da shi?" Ya faɗa yana zare ido. "Ka fara da ita, ba kyauta na baka ba, idan kuɗi ya fara shigo maka sai ka biya ni." Ansar ne ya je zuciya karɓi key ɗin a sanye. Wane ne Ade Bobo? Adnan Yusuf shine cikakken sunan shi, kaɗai tilo iyayen shi suka haifa. Yana ɗan shekaru 5 mahaifiyar shi ta rasu. Mahaifin shi ɗan kasuwa ne kafin ya rasu. Ade tantirin ɗan iska ne, ba abin da baya sha na dangin kayan maye. A neman mata kuwa ko bunsuru albarka. Shi yasa ya kasa aure, a cewar shi aure zai iya takura shi. Wani abin da zai baka mamaki da shi, yana ƙoƙarin ɓoye mugun halin shi. Ba kowa ya san yana aikata waɗannan munanan ayyukan ba. Ansar ne ya kira Anala waya ya ce ta haɗa musu abinci. A nan Ade zai zo ya yi dinner. Duk da ba ta jin daɗin jikinta, haka ta zage dantse. Kai musu abinci mai rai da lafiya. Ƙarfe 8:30 suka shigo gida. A lokacin Anal tana bedroom. Fitowar ta ga wanka kenan Ansar ya shigo. "Oyoyo," ta faɗa haɗe da zuwa ta rungume shi. Shi ma "Na yi missing ɗinka mijina. Yini ɗaya da na yi babu kai, sai na ji kamar na shekara." Murmushi ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinki, amma ba ke kika kora an daga gida ba?" Kai fa ka kware da tada zaune tsaye, ina ka baro bakon namu? Yana falo, ki sauri ki shirya ki fito gaisa, domin shi ma ya kakara ya ganki. Tabe baki tai, "To na ji, gani nan fitowa." Ansar da juya ya fita. Simple makeup ta saka gown ta material, ta rufe kanta da mayafi. Bakin ta ɗauke da sallama ta shiga falon. Da sauri da ya dago suna haɗa ido gaban Anal ya masifar faɗuwa. Idonsa ya kafe yana kallon ta, sai ita ce ta saurin kau da fuskarta. "Oyoyo matar Bobo," ya faɗa yana wani washe haƙora. Shi a dole ga tsohon ɗan duniya. Tare baki Anal ta yi. Karo na farko da ta fara ganin shi a rayuwarta ta ji ta tsane shi tsana ba ta wasa ba. Da yanayinsa kaɗai ta kalla ta tabbata sun bai dace da ya ci gaba da kasancewa tare da mijinta ba. Ya tsingar ta ji Ansar yana murzawa a hankali ya sa ta dawo daga tunanin da ta afka. Cike da kulawa ta kalle ta sauke ajiyar zuciya. "Malam, abincin yana jiran kufa," ta faɗa cikin sanyinta. Ansar ne ya fara miƙewa kalli Bobo wanda ya shagala da kallon Anal. A fakaice wanda Ansar ya kasa ganowa. Saɓanin Anal da take ji a jikinta ana kallon ta. Duk ta wuta takura ta kakara Bobo ya bar gidan ko ita ta bar mishi falon. Domin duk lokacin da ta kalle sai ta ji faduwar gaba. Bayan sun zauna a kujerar dining, ta shiga buɗe musu abincin ta zuzzuba musu. Ƙanshin abincin ne ya bigi hancin Bobo ya wani limshe idanuwa. Sai da ya ƙare tun daga yatsun hannunta da take riƙe da plate ɗin da serving spoon kalluwa zuwa kyakkyawar fuskarta. Ya ajiyar zuciya ɓoye sannan ya mai da ganin shi ga Ansar. Yana magana yana murmushi. "Lallai Galadima, dole ka ruɗe akan Anal. Ni farko ma da ta shigo falon nan na ɗauka 'yar ƙasar Hindi ce fa."
Gaskiya abokina, ka yi dace. Tun kafin na kai ga cin abincin ta, kamshinsa kaɗai ya tabbatar mun da garɗi da ɗanɗanonsa. Tabbas Anal ta yi 99% saboda ba zan ce 100 ba. Kada na fasa mata kai, ko ba haka ba matar mu? Takaici da haushi ne turnike Anal da ƙyar lallashi zuciyarta ta ƙirƙiro murmushin yaƙi. Yayin da Ansar ya washe haƙora, shi a dole an yabi matar shi. "Na gode abokina," ya faɗa cike da fara'a. "You are welcome," Bobo ya faɗa idanuwan shi ƙyan akan Anal. Tana gama zuba masa juya ta nufi ƙofa, ta nufi komawa falo. Da sauri Bobo ya ce, "Ina za ki je kuma matar mu?" Jin muryar shi ta yi ta sauka dodon kunnen ta tamkar diran nukiliya bomb. Fuskar ta haɗe ta juyo, ba ta bari sun haɗa ido ba domin ta tsani kallon cikin idanuwansa saboda suna ɗaya daga cikin abin da yake firgita ta. "Falon zan tafi saboda za ku fi jin daɗin sakewa." "Ta yaya za mu ji daɗin sakewa bayan baki? Ko ya ka gani Galadima?" Ya juya wajen Ansar yana murmushi. Ajiye spoon Ansar ya kalli ɓangaren da nan take tsaye ce, "Loki, ki zo ki zauna. Na tabbata ki ma baki ci abincin ba." Nan cewa fuska ta cikin shawa ta ce, "Ba na ci my love. Ina ci zai sa na amai." Tausayinta ne kama Ansar ce, "Ya haƙuri my princess, na manta ne. Yi tafiyar ki kawai, idan mun gama za mu sake. Idan mun gama za mu same ki a falon." Gyara kai kawai ke ta juya yayin da Bobo ya bi ta da mayataccen kallo kamar idan shi zai faɗo ƙasa. A gaggauce shiga cin abincin hannu baka hannu ƙwarya, yana ci yana sata kallon Ansar wanda can bai lura da shi ba. Abincin shi kawai yake ci a nutse. Cikin lokaci kankani Bobo ya cinye abinci, ya yago tishi ya goge bakinsa. "Wannan wani irin cin abinci ne Galadima? Kai fa komai naka a ingance kake yin sa kamar mace." Sai lokacin Ansar ya ɗauko ya kalle shi yana murmushi. Ya ce, "Ni kan ba zan iya irin wannan cin abincin naka ba na rashin nutsuwa." Murmushi kawai Bobo ya miƙe ya kalla Ansar ya ce, "Ka yi sauri, ina falo saboda ina da appointment ƙarfe 10 da wani." Ansar ne ya gyaɗa kai. Bobo ya juya ya nufi falon. Ya zauna kujera da ke facing ɗin Anal. Yana zaunawa ta miƙe. "Ina za ki tafi Anal? Ya kamata ki zauna ki taya ni hira kafin Galadima ya gama cin abincin." "Akwai abin da nake so na yi a bedroom. Sai da safe, ka gaida gida." Tana ƙarasa maganar ta juya. Dining ta wuce. A lokacin Ansar ya gama cin abinci har ya miƙe tsaye. Ganin Anal ya sa ya nufi wajenta. Ta langabe kai ta ce, "Bacci nake ji a Ansar, zan je in kwanta." Hannun ta ya riko yana kallon fuskarta. "Ina fatan dai ba kya jin yunwa." Gyaɗa kai ta yi. "Shikenan, ki je ki kwanta, zan je na sauke Bobo a gida. A dawo lafiya," ta faɗa haɗe da juyawa. Ko da ya dawo falon ya tarar da Bobo ya fita yana jingine da mota. Iska jikin mota ya iske shi yana zuƙar sigari. Girgiza kai Ansar ya ce, "Wai kai Bobo, ba ka tsoron wannan hayakin ya ma illa?" Sai da ya zuƙa ya fesar da hayakin ta hanci da baki sannan ya ce, "Da zai min illa da tuni ya min. Kada ka dogara da hakan, wataƙila yana baka lokaci ne kafin ya waiwaye ka. Kar ka manta shi kanshi kamfanin na sigari ya faɗa yana haifar da illa ga masu sha." Taɓe baki Bobo ya ce, "Ka ga bawan Allah, da wannan dogon sharshin da kake mun, da mota ka da muka tafi, kada matarka ta zarge ni da na riƙe ka a waje." Ba tare da Ansar ya tanka masa ba ya shiga mota suka tafi. Wajen 10 ya dawo gida. Mamaki ne ya rufe shi lokacin da ya ci karo da Anal a farke. Tana kwance a bedroom tana jiran shi. Bayan ya yi wanka ya saka kaya kwanta kusa da ita. Kallo ɗaya mace ya gano akwai damuwa tare da ita. Riƙo hannun ta ya yi. Ya ce, "Ya ne?" Ta ƙasa da murya ta kira sunan shi, ya amsa mata. "Zan yi magana ne akan wannan abokin naka Bobo. Wataƙila ka ji ba daɗi, wataƙila kuma ka fahimce ni ta ruwan sanyi." "Ina jin ki." Ya Ansar, ka yi haƙuri, ta gaskiya ɗaci ne da ita. Amma ba shi zai sa na kasa gaya maka ita ba. A zahirin gaskiya Bobo bai kwanta min a rai ba. Zuciyata bata aminta da dangantakar ku ba. Amma ka yi haƙuri idan magana ta. Ya isa, ya faɗa cikin tsawa ya ture ta daga ƙirjin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.